Rage shigar baƙin haure ko rage tallafi ko kuma ƙarancin mayar da hankali ga matsalolin sauyin yanayi ga wasu daga cikin hanyoyi da zaɓen Turai ka iya yin tasiri ga nahiyar Afirka. A ƙarshen makon da ya gabata, Turawa sun zaɓi wakilansu a Majalisar Turai. Abin mamaki a zaɓen shine jam'iyyu masu tsaurin ra'ayi sun yi galabar da ba a yi zato ba. Wannan shine zaɓe na biyu mafi girma a duniya bayan zaɓen da aka yi a ƙasar Indiya. Waɗannan ƙasashe su ne suka yi zaɓen. Sai dai ƙasashen yankin Scandinavia sun zaɓi 'yan kare muhalli. Amma a zahiri jam'iyyu masu sassaucin ra'ayi su suke da rinjaye a Majalisar Turai. Duk da cewa masu tsaurin ra'ayi za su kasance masu muryar faɗa aji a cikin majalisar. Daga nahiyar Afirka dai ba wani martani mafi girma da aka samu dangance da zaɓen. Hanya ɗaya tilo da sakamakon ka iya shafar nahiyar Afirka ita ce ta majalisar kankanta, wacce ke da iko na kafa doka ta kasuwanci tsakankanin ƙasashen da abin da ya shafi muhalli da batun noma da matakai na shige da fice. Batun shige da fice musamman batu ne ma da ɓangare masu tsaurin ra'ayi ke da muradin zafafawa a kai, kuma wannan na iya shafar nahiyar Afirka. Amma ta yaya? A ƙarshen shekara da ta gabata, sama da baƙin haure 'yan Afirka 3,000 ne suka mutu a tekun Bahar Rum. Idan har Turai ta karkata ga masu tsaurin aƙidu na siyasa, batun ba da ƙarfi ga ayyukan jin ƙai na iya raguwa. Wani batun kuma shine harkokin cinikayya a tsakanin ƙasashen EU 27, wanda harkokin hada-hada a tsakaninsa ya kai euro biliyan 235 a shekarar 2018. A shekarar 2020, hada-hada a tsakankanin ƙasashen Afirka da nahiyar Turai ya tsaya akan kaso 25.6 cikin ɗari. Tabbas, nahiyoyin biyu sun dogara da juna ta fuskar kasuwanci. Sannan kuma duk wasu tsare-tsaren da suka ci karo da wannan ka iya shafar dukkanin nahiyoyin biyu. A ƙarshe, abu mafi damuwa a wannan zaɓe na nahiyar Turai ka iya nuna yadda demokaradiyya ke cikin wani hali a nahiyar.